أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن عليم حكيم، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Duniyar Musulunci TV, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu domin ci gaba da faɗakarwa, wato fuskantarwa da kuma gargaɗi kan abin da ya shafi wannan addini na musulunci. Yau za mu yi magana akan wata illa wanda take raba kan mutane ta fuskan zamantakewa. Wannan illan ita ce annamimanci. Annamimi bai ji daɗin rayuwarsa ba, annamimiya ba ta ji daɗin rayuwarta ba. Wa'iyaz billah. Laifi ne babba a musulunci. Lallai ko shakka babu, abinda malamai suka ce ake nufi da annamimanci shine ƙara ma miya gishiri. Zancen da mutum ya ji ta je ya ƙara, ya ɗauko ta daga nan ya kai ta can, ya kai ta da manufa ya ɓata zamantakewar mutane. A ce kai ko ka ji abin da wani ce maka, ai ya ce kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Ya faɗi kaza ɗaya, amma shi sai da ya faɗi uku, ya ƙara biyu, ba don komai ba sai da bode ya ɓata tsakaninsu ta fuskan zamantakewa. Wannan shine annamimi. Wannan aikin shine annamimanci. Haramun ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Da haka duk wanda ya zama ɗabi'arsa annamimanci ne, to ya ji da kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tudi kulli hallafin mahin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala tudi kulli hallafin mahin, kar ka bi dukkan mai yawan rantsuwa wulakantacce. Wallahi tallahi kaza kaza kaza. Hammazin, mai yafice, masha'in binamim, mai yawan kaiwa da komowa da zance irin ta annamimanci, don ya ɓata tsakanin mutane ba don ya gyara tsakaninsu ba. Da haka wannan abun haramun ne. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bi qabrain. Manzo Allah ya wuce kabari guda biyu. Faqala, zai ce innahuma yu'azzabani, lalle su ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ana musu azaba kan wani babban batu bane. Bala innahu kabirun, eh shi kan babban laifi ne. Amma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, fakana yamshi bin namima. Subhanallah, ya kasance yana kaiwa da komowa ne da annamimanci. Wannan shi ya sababa masaukin shi na farko ya lalace, shine kabari. Wannan hadisi yana tabbatar da akwai azaba kabari. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa lallai annamimanci babban laifi ne, kuma shine ke sababa mutum ya shiga cikin wahala a kabarin shi, masaukin farko na lahira. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, fakana la yastatiru min bawlihi, shi kuma ya kasance baya tsarkakuwa ne daga ainihin baulansa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Dan uwa musulmi, bai kamata ka zamanto wannan shine sana'anka ba. Ka tashi da zancen wannan ka kai ma wancan, ka ɗauko na wancan ka kai ma wancan. Wannan shine fa annamimancin. Ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba abin kama, saboda abin da kake kan shi babban laifi ne. Ka ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya wuce kabari guda biyu ne ya ce ana musu azaba. A wata riwayan ya kari abin nan ɗin dabino ya kafa a kabarin da wannan da wancan. Sahabai suka ga abin mamaki, suka ce ya Rasulullah, me ya faru? Ya faɗa musu wannan magana, ya ce ana musu azaba ne saboda ɗaya daga cikinsu annamimi ne, ɗaya kuma baya tsarkin boli. Wannan ke nuna cewa lalle abin in mutum yana da imani da ya yarda da cewa zai bar duniya kuma masaukin farko shine kabari, ya nisanci wannan ɗabi'a. Bai dace ba kana namiji ka ɗauki hali irin da ba na mazaje ba, don mazaje mutane ne sadaukai masu shiga da fita wajen nemo abin da za su ci su kare kansu mutunci. Ka ɗauki sana'an da bai da amfani, zai cutar da kai ne, ya zubar da kima ka a rayuwar duniya.
Kuma ya haifa maka da musiba a cikin kabari. Fayyazu billah. Dan uwa, ka ji tsoron Allah, ka daina irin wannan ɗabi'a. Ke ma ki tsoron Allah, yar uwa mai kallon da sauraron mu, kan abin da ya shafi irin wannan ɗauko magana daga wancan sasa zuwa wancan sasa, daga wannan unguwan zuwa wancan unguwan, daga wannan falon zuwa wancan falo. Ki buga ma wancan waya, ki ce ga wance yanzu muka rabu da ita, ga abin da ke cewa. Wannan haramun ne, babban laifi ne. Idan mutum ya tuba, ya gyara al'amarin shi, ya niyyar ba zai sake koma kan aikin ba, Allah sai gafarta mishi. Allah shi gafarta mana. Don haka tilas ne yan uwa musulmi mu kiyaye irin waɗannan halaye miyagu wanda suke haifar da kana musulmi mutum ya samu matsala cikin rayuwar duniya, kana musulmi mutum ya mutu ya samu matsala babba a cikin kabarinsa kafin kuma a je tashin kiyama. Allah ka tsare mu, ka ba mu ikon kare ainihin harsunan mu, ka kuma ba mu ikon biyayya gare har zuwa ƙarshen rayuwar mu. Anan za mu dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka tara mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah muke roƙo subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren mu. Allah shi ba mu ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.